Da maganai duk shi Ubangiji ne, wal afidatu da zukata, wato duk shi ne ya muku, ba wanda ya muku wannan in ba shi ba.
قليلا ما تشكرون.
Kuru godiya ku kalilan kaɗan ce ma ƙwarai da gaske, ma ɗin nan muzidatun abu ƙara shi an ƙara ta ne, ai wato ƙara wato godiyar ku dangane da irin ni'imomin da Ubangiji ya muku wato kaɗan ne ƙwarai da gaske.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
To ka ce shine wanda ya halicce ku fil ardi a bayan ƙasa, kuma gare shi za a taro ku lil hisabi saboda yin hisabi.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wata hazal wa'adu in kuntum sadiqin. To muminai suna cewa wato waya kuruna suna faɗa kai su kafirai suna faɗa lil mu'mini daga muminai suna cewa mata hazal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawarin wa'adul hashri lokaci wato alƙawarin tashin alkiyama za a tara halitta, to yaushe ne in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya fiye a cikin sa.
قل إنما العلم عند الله.
Allah kaɗai ne ka ce musu ilmu ilimi bi maji'ihi da zuwansa yana wajen Allah.
وإنما أنا نذير مبين.
Ana nazirun mubin, kaɗai dai ni mai gargaɗi ne mabayyanin gargaɗi.
فلما رأوه زلفة سيء الذين كفروا.
Yayin da wato suka ga al'azaba azaba ba'da al-hashri bayan wato an tara al'umma ranar alkiyama, to shikenan suka gan shi zulfatan ai qariban a kusa, to si atwujuhul ladzina kafaru kusa kun allazina kafaru wanda suka kafirce si at ai iswar da sai ta baki ta yi muni.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Tad'un sai aka ce musu ai qalal hazanatu wato masu wato hazanatu masu gadin wuta sai suka faɗa gare su suka ce ai hazal azabu wannan azaba shine fa allazi kuntum bihi tad'una, shine wanda kuka kasance wato da ake muku gargaɗi da shi kuka kasance tad'una kuna da'awar annakum cewa ku la tub'asuna ba za a ce ku ya halin wannan wato gargaɗi da ake ce ta hali tati da za ta zo nan gaba. Abbar an habi dariqil mudhi ya yi ta'abiri wato ga wannan halin ta hanyar wato kamar an yi abin da ya shuɗe ne da haƙiƙi ko kuma da ta haƙuƙi hukuki saboda su kankancewa afkuwarsa.
قل رأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Min azabin nabi ku ba ni labari in ahlakani Allah idan Allah ya halakar da ni wa man mai da wanda yake tare da ni min mu'minin daga mu'minai ya halakar da mu gaba ɗaya bi azabihi da azabarsa kamar taksuduna kamar yadda kuke nufi aw rahimana ko kuma ya ji kanmu falan yu'azzibna bai mana azaba ba, to fa man yujirul kafirin waye zai tsare kafirai min azabi yau min azabin alim daga azaba alimin mai raɗaɗi, ai la mujira lahum ba wato mai karewa gare su minhu daga wannan azabar.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Inna bi tawakkalna ka ce musu huwar rahmanu shi shine dai Ubangiji mai rahama wanda zai komai, shine zai ba da wato aljanna shine kuma zai yi azaba. Amanna bihi mun imani da shi wa alaihi tawakkalna gare shi kuma muka dogara.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Huwa fi dalalin mubin sannu za ku sani bil ya'i wat ta'i fa sata'lamuna wato yana ana khidaba da su kenan ko kuma fa sayalamuna idan ga'ibai ne yana dalilul ga'ibi kenan. Sannu za ku sani ko sannu za su sani inda mu'ayyanatul azabi yayin ganin azaba kuru-kuru man huwa fi dalalin mubin waye a cikin bata mabayyani, a nahnu mu ne a bata am antum ko ku kafirai, amhum ko su.
نعم. قل رأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ukum gauran ya ti kun bima Allahu rabbul alamin. Yace kul ka ce musu araytum ku bani labari in asbaha ma'ukum gauran in ruwan ku ya zama kafaffe ne a gane kafaffe fil ardi a ƙasa ku tona babu ruwan, to waye zai zo muku da ruwa daga marmarin ruwa ai jari mai gudana tanaluhul aidi wato hannaye za su iya karauto shi wadda la'i da guga, kama ikon kamar ruwanku ai la ya ci bihi illa Allah ta'ala ba wanda zai zo da ruwan sai Allah ta'ala. To fa kaifa tunkiruna ya kuke inkarin an ya asakum ya tashe ku ranar alkiyama. Wa yustahabbu an so an ya qula alqari'u mai karatu ya faɗa akiba ma'in wato ƙarshen ma'in, Allah ya ce wato faman ya cikin bima'in ma'in ƙarshen ta to an so mai karatu ya ce Allahu rabbul alamin, kamar ruya kamar yadda aka rawaito fil hadisi a cikin hadisi. Wa tuliyat hadhihi al-ayatu an karanta wannan ayar inda ba'dul mutajabbirina Wajen wato shashin wasu masu tsaurin kai. A ƙara aka karanta aka ce man ya tikun bi ma'in ma'in, sai ya ce ta ci bil fu'us wal ma'awil. Gatura da dunduru sai za su kawo mana ruwan. Shikenan fa zahaba ma'u ainihi, sai ruwan idansa ya tafi wa amiya ya makanci. Na'uzu billahi, muna neman tsari min aljarati daga wato fito na fito Allah ga Allah wa ala ayati da bisa ayoyin sa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
نون.
Nun ahad hurufil hijai, ɗayan harafai ne na hija. Allahu a'lamu yuradihi. Allah wato shine masani da abin da yake nufi bihi da wannan, kamar yadda muka faɗa da a cikin awail suwari.
والقلم وما يسطرون.
Duru Ubangiji ya rantse da alƙalami, allazi kataba bihil kainat, wanda ya rubuta kasantattu bihi da shi fil lawhil mahfuz, allahul mahfuz.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Bi majnun, wato ya rantse wato da alƙalami. Eh, shi alƙalami wato da shi aka rubuta ma kana wa ma yakunu. Eh, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe. Eh, da shi ne wato alƙalamin ya riƙa rubutawa a cikin Allahul mahfuz. Eh.
ورد في الحديث الصحيح
To ya zo a cikin hadisi ingantacce
أن أول ما خلق الله تبارك وتعالى القلم.
cewa farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta shine alƙalami.
القلم. فقال له اكتب.
Sai Allah ya ce da alƙalami uktub, rubuta.
فقال ما أكتب؟
Sai ya ce me zan rubuta ya Ubangiji?
فقال اكتب ما كان وما هو كائن إلى يوم القيامة.
Ƙala sai ya ce ka rubuta abin da ya kasance da abin da kuma zai kasance nan gaba har zuwa tashin alƙiyama.
نعم. فكتب ما كان وما هو كائن إلى يوم القيامة.
Sai ya rubuta ma kana, abin da ya kasance da abin da kuma zai kasance nan gaba.
فرفع القلم.
Sai wato alƙalami ya ɗaga.
ورفع القلم.
Sai aka ɗauke kuma alƙalamin.
وجفت الصحف.
Wato kuma aka busar da takardun rubutun, an gama magana.
أوحى الله إلى القلم
Sai Allah ya wahayi zuwa ga alƙalami ya rubuta.
أن يكتب. فصار يكتب.
Sai kuma ya zo ya zama yana rubutu.
إني سوف أبعث نوحا نبيا إلى قومه.
Sai ya rubuta, sannu zan aiko Nuhu zuwa ga mutanensa.
فمن أطاعه أدخلته الجنة.
Wanda ya bi shi zan shigar da shi aljanna.
ومن عصاه أدخلته النار.
Wanda ya saba masa zan shigar da shi wuta.
وسأرسل إبراهيم كذلك.
Haka nan ma Ibrahim zan aiko shi shi ma haka.
وسأرسل موسى.
Shi ma Musa zan aiko shi.
صار يعد أنبياء أممهم.
Sai wato Allah ya zama yana ƙirga wato annabawa da al'ummatansu.
من أعطاني أدخلته الجنة.
Ya ce duk wanda ya bi ni zan shigar da shi aljanna.
ومن عصاني أدخلته النار.
Wanda duk ya saba min zan shigar da shi wuta.
حتى بلغ محمدا صلى الله عليه وسلم.
Har da ya je kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
فقال محمد سوف أبعثه إلى الخلق.
Faƙala sai ya ce Muhammadun sannu zan aiko shi zuwa ga halitta.
ومن أطاعه أدخلته الجنة.
Wanda duk ya bi shi zan shigar da shi aljanna.
ومن عصاه
Wanda ya saba masa
سمع خطابا فسمع خطابا القلم.
eh sai sai shi alƙalamin ya ji wato wani zance.
تأدب يا قلم.
Sai aka ce kai kaka rubuta ila da biya alƙalami.
فارتعد القلم.
Sai alƙalami ya riƙa makyarkyata har dai kansa wato ya tsage.
حتى انشق رأسه. وبقي القلم على تلك الحالة
Sai wato alƙalami ya zauna a cikin wannan hali har zuwa wannan yin.
إلى يومنا هذا. قال له الحق جل وعلا
Sai wato Ubangiji ya ce da shi ya girma ya buwaya, wannan fa al'umma annabi Muhammadu kake rubutu a kanta.
هذه أمة محمد. تأدب.
Kai ladabi alƙalami.
فقال ما أكتب؟
Sai ya ce to ya Ubangiji me zan rubuta?
قال اكتب أمة مذنبة.
Ƙala sai ya ce rubuta al'umma ce mai laifi.
وأنا رب غفور رحيم.
Ni kuma Ubangiji ne mai gafara mai jin kai.
ورحمتي سبقت غضبي.
Wato rahamata ta riga wato fushina, ta riga azabata.
هذه أمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Wannan ita ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
A can wajen Allahu Rabbul Alamin ana yi a sallah ko a wajen sallah ko
Eh, duk ana yi sallah da wajen sallah ƙwarai.
yanzu da yawa masu suka suna ta hana
To ai ga balle ma ba ga shi suna hana ma ai balle balle.
Eh.
Ai shi yasa muke cewa mu karatun da muka yi to mu riƙe shi kankan. In mutum ya wasa da karatunsa to za a sunce masa shi, shi kuma bai da madafa. Eh.
ما أنت بنعمة
To. Wal qalami, Ubangiji ya ce da alƙalami, wa ma yasturun, da abin da suke rubuta su mala'iku, min alkhair, daga alheri, wa sharri, wa salahi, da gyara. Ma anta bi ni'mati, ma anta bi majnun, kai dai baka zama abu mai taɓin hankali ba ya Muhammadu, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bi ni'mati rabbika, saboda samun ni'imar Ubangijinka. Ai in tafal jununu, taɓin hankali ya kori an ka gaburanka, bi sababi in amir rabbika, saboda ni'imtar wato Ubangijinka ne gare ka, bin nubuwati, da annabta, wa gairi ha, da waninta. Wa haza, wannan raddun, raddi ne liqaulihim, ga faɗin kafirai da suka ce innahu majnun, shi abin taɓin hankali ne, mai taɓin hankali ne.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Ghaira mamnun, wallahi lada ya tabbata gare ka, ghaira mamnun, ba abin yankewa ba.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Kulukin azim, kai kana bisa tada wata take mai girma.
فستبصر ويبصرون.
Sannu za ka gani, su ma za su gani. Eh.
بأيكم المفتون.
Kumul mabtun, waye wato mai taɓin hankali a cikin ku, za su gani, kai ma za ka gani, bi ma'ana aljunun, hankali, ai alfutun ma'ana sa junun, ai za su gani a bika, shin taɓin hankalin da kai yake an bihim, ko kuma su ne mahaukata.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Alamu biman dalla an sabili, inna rabbaka, hakika Ubangijinka shine masani da wanda ya bace ga tafarkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Muhtadi, shine masani bil muhtadin, da shiryayyu, wato masu shirya lahu, gare shi. Wa alamu a shashin Ubangiji, bi ma'ana alim, ma'anarta masani.
فلا تطع المكذبين.
Mukazzibi, kakkabi al mukazzibi, na maƙaryata.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Fayudhinu, waddu, sun yi buri, lauɗin nan masdariya ce, sun yi wato burin tudhinu, ka tausasa, lahum, gare su, fayudhinuna, su ma su tausasa, ayyali nuna su taushi, laka, gare ka. Huwa ma'dufun ala tudhinu, wa in ju'ila jawabu tamannin mafhumi min waddu, wa min waddu, wato qaddara qablahu ba'd al-fa'i, shine hum, shine za a kaddara hum waddu, su dai sun yi wato burin wato kai taushi, su ma su yi taushi. Eh. Wala tudi
ولا تطع كل حلاف مهين.
kakkabi kulla hallafin, mai yawan rantsuwa, bil batil, da batili, mahinun, kuma hakirin, wulakantacce.
هماز مشاء بنميم.
Sha'in binami, hammazin, mai yawan kirce, ma'ana ayyabu, mai yawan aibata mutane, ai mugutabi, wato mugutabi, mai yi da mutane, masha'in, mai yawan tafiya, bina mimin, da wato annamimanci, ma'anarsa a ai sa'in, mai tafiya, bil kalam, da zance, bainan nasu, tsakanin mutane, ala wajhil ifsadi, bisa fuskar ɓata tsakani, bainahum, tsakaninsu, wato yana annamimanci. Shi annamimanci shine ya ɗau wannan magana ya kai wa wancan, ya ɗauko ta wancan ya kai wa wancan, don ya haɗa tsakaninsu, su yi saɓani kuma su yi faɗa.
مناع للخير معتد نثيم.
Lil khairi mutadin, kuma mai yawan hana alheri, ai ma'ana bakhil, marowaci, bil mal, dukiya, anil huquqi, wurin haƙoƙin da suka wajaba, mutaddin, ai zalimin, azzalimi, asimin, ai asim, mai yawan laifi.
عتل بعد ذلك زنيم.
Ba da zalika zani, utullin, ai galizin, mai kaushin wato ɗabi'a, jabin, mai jafa'i. Eh, ba da zalika, bayan wannan kuma, zanim, ai da iyin ne. Eh, fi quraishin, a cikin quraishawa. Wa huwa walid bin Mugira, shine Walid dan Mugira. Idda'ahu abuhu, babansa ya da'awar cewa ɗansa ne, bayan samaniya ashirin sanatan, bayan shekara 18. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce la na'lamu, la na'lamu, ba mu taɓa sanin annallaha, cewa Allah, wasafa ahadan, ya sifanta wani ɗaya ba, bima wasafa hu bihi, da abin da ya sifanta shi da shi, min al-uyub, na daga aibobi. Fa alhaqa bihi ara, sai Allah ya riska masa da aibi, la yufariquhu, ba zai banda ba zai rabu da shi ba abadan, har abada. Eh, wato zanim, wanda wato bai da uba, ba san ubansa ba. Eh, wato sai da ma wato shi wanda ya da'awar shi ne babansa, sai bayan ya girma ya shekara wato 18, sannan ma ya zo ya ce eh, to shi dai ya yarda ya karɓe shi. Eh.
أن كان ذا مال وبنين.
To wannan abin duk da yake fa wai kawai saboda yana da kuɗi kuma yana da 'ya'ya. Eh, wato wai dan yana da kuɗi yana da 'ya'ya, saboda haka shi yasa zai sai ɗara a kan zu.
إذا إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Za su tura. Lawali, idan aka karanta ayoyinmu gare shi, shine alqur'ani, aka karanta masa alqur'ani, qala, sai ce hiya asatirul awwali, ita ƙarshe ƙarshen mutanen farko ne. Ai ka zama biha, wato sun yi ƙarya da ita ne. Eh, li'in amina, wato li'in amina, wato kazzab sai sarrafantar da, wato sai karraba biha, In aka karanta mana, aka karanta masa alqur'ani, ayoyinmu, sai ya sarrafantar biha da ita, li'in amina alaihi, saboda ni'imar da muka yi gare shi, bi ma zukira, da abin da aka faɗa, mun ba shi dukiya, mun ba shi ƴaƴa. Wa alal hurtum, to za mu yi masa alama a bisa hancinsa, ai naj'alu ala anfihi alamatan, za mu sanya alama a wato akan hancinsa, yu ayyaru biha, za a riƙa aibata shi da ita, ma ashi mutum da ya rayu.
سنسمه على الخرطوم.
Ay fa huɗu ma an buhu, sai aka wato farci, aka farke hancinsa da sai da takobi yawan badirin, ranar yaƙin Badar.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Hum ashabal jannati la yasrimunha musbihin. Mu dai mun jarrabe su, ai imtihanna ahla Makkah, mun jarrabe mutanen Makka liqa'i da fari wal ju'i da yunwa, kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka yi wato jarraba ga ma'abuta gonan nan, ai albistani gona, iz aksamu, yayin da suka rantse, la yasrimunha, wallahi su za su je su yanke 'ya'yan itatuwan ta, musbihi na lokacin asuba, ai waqtin sabai, lokacin asuba, kai la yushiru bihimul masakin, dan kan miskinai su wato su ji cewa za a je, su je su kuma su taho don su karɓi abin da ake ba su. To fa la yu'una, mun suka yi a cikin dare, to ba za su ba su ba, min ha, daga cikin wato abin da za su yanke din, ba za su ba su min ha daga cikin sa ma kana abuhum yatasaddaqu bi alaihim, abin da babansu ya zama yana sadaka da shi, alaihim gare su, min ha, daga cikin 'ya'yan itatuwan gonar.
ولا يستثنون.
Tasunu, kuma ga su ba sa togo fi yaminihim, cikin rantsuwarsu ba sa togo, bi mashi'atillahi ta'ala, da yadda Allah ta'ala. Wa jumlatu mustanifatun, ai wa sha'anun su zalika, wato shine haka suka tashi suka yi cikin dare, su je dan su je su samu ko su je dan ma kan mabukata su san za su je, sai suka asirta tsakanin su.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Da'ibun min rabbika wa hum na'imun. Mai kewayawa sai kewaya alaiha akan gonar, shi mai kewayawa kuma daga ubangijin ka yake. Ai naro wuta aharakata sai ta ƙone gonar lailan da daddare, wahum na'imun, su kuma suna can suna bacci.
فأصبحت كالصريم.
Sai fa asbahat, sai ta zamo kasari mu kamar wato dare mai tsananin duhu, ai sauda, ta zamo baƙaƙirin ita gonar, wato ta ƙone.
فتنادوا مصبحين.
Eh, sai suka yi kiran juna musbihi na lokacin asuba.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Kuma in kuntum sarimin, to ku yi sammako ala harsikum, bisa wato wannan wato abin amfanin naku, ai gallatikum, wato abin amfanin ku, ai tafsirun litanadau kenan, au an masdariya ce, ai bi an shine in masdariya ce. To ku yi sammako bisa wannan kayan gonan naku in dai kuntum sarimina, in kun zamo kuna nufin dai za ku je ku yanyanke abin da yake cikin gonar, to ku yi sammako ku zo wato aje a yanke. Eh, in kun zama muridina alqada, kuna wato masu nufin yankewa. Wa jawabu sharti dalla alaihi ma qablahu fadalaku.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
To fadalaku, sai suka tafi, wahum yatahabatuna, su kuma suna shawara tsakanin su.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Yawma alaikum miskin, cewa dai a yau dai wallahi ba wani miskini zai shiga gare ku, zai shigo ba. Eh, wato ba zai shigo ba, za ku bar miskinai su shiga ba, don lokacin da kuka fito ma ba su san kun fito ba.
وغدوا على حرد قادرين.
Hardin waƙa ɗau, sai suka yi sammako ala hardin, wato bisa wato hana fakirai, suna gaggawa don kan fakirai su san su miskinan da ake ba kansu san abin da wato an fito za a je a yi, wato za su je su yanke don su biyo su, su zo su karɓi nasu haƙƙin. To sai suka yi maza maza suka tafi don su je su kwashe kafin su same su.
فلم نعم.
Ƙadirina, wato suna masu iko alaihi akan zafi zannin cikin zatonsu, ma'ana suna zaton wannan 'ya'yan itatuwar suna da iko a kansu, za su je su same su yadda suke zato, ba su san tun Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ƙone gonar ba ma.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Da ballo, yayin da suka je gonar suka ganta sauda a baka, wato muhtaraqatan muhtaraqatan abu konawa, to qalu, sai suka ce kai inna la zalimu, dai mun bata an haga buran gonar nan, ai la sat hazi, ai gonar mu ba ita ce wannan ba. Sun maƙalu, sai suka faɗa lamma alimu, yayin da suka gane ta, sai suka ce bal nanu mu bari dai mu ababen haramtawa ne su mu samarata ha, an haramta mana wato ‘ya'yan itatuwar ta ne, biman inal fuqara, saboda mun hana fakirai min ha daga wato abin da babanmu yake ba su.
بل نحن محرومون.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Sai matsakaicin su, ai shine fiyayyen su, sai ya ce alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, me ya hana ba za ku wato ku tsarkake Allah ba, ta'ibi ne ku zama kuna masu tuba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Ya sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka Ubangijinmu, mu dai mun zama azzalimai biman ilfuqara da hana fakirai haqqahum haraban su.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai shashin su ya gabato ala shashin bisa shashi bisa shashi ya talawa mun suna zargin juna, wato wa'annan suna zargin wa'annan, wa'annan ma kuma suna zargin wa'annan. Eh, so saboda haka su wa'ancan su dama ba su akwai shi wato khairun din can da ya faɗa, shi bai san za a zo da sassafe ba. Eh, bai san za a zo da sassafe dan a zo a yi wannan girin ba. Wasu kuma sun zaci cewa za a zo da sassafe ne a yanke 'ya'yan itatuwan ba don gudun fakirai ba. To su kuma manyan sun riga sun shirya don kan fakirai su zo su karɓi rabansu wanda babansu yake ya saba ba su. To saboda haka shikenan sai suka zo. To shikenan suka zo, shikenan sai suka zo suka samu gona ga yadda Allah ya maida ita. Eh, sai wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wannan. Sai suka ce mai kalu?
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Kalu sai suka ce ya tambihi ya halaka mu, mu dai mun zamo ɗagi na wato masu ɗagawa.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Wato dai wato mun zama masu ɗagawa, mu mun zama wato halaka ko ya kusata dai Ubangijinmu ya musanya mana, yubaddila bi yubdilana bi tahbibi ko kuma yubaddilana an masdari, amma an nasiba ce yubaddilana, ya kusata Ubangijinmu ya musanya mana khairan mafi alkhairi min hada ga wannan gonar tamu da ta ƙone. Mu dai ragibu na masu kwaɗayi ne wato ila rabbina zuwa ga Ubangijinmu liya qabala tawbatana dan ya karɓi tuban mu. Eh, wa ya rudda alaina khairan min jannatina, ya dawo mana da wato gonar da ta kuma gonar mu. Ruwa an rawato annamu cewa su dai ubdilu khairan minha, an musanya su wato musanya musu da gona wato tafi wannan alheri.
كذلك العذاب.
Haka nan dai ai misalin azab, misalin azaba li haula'i ga wayannan, to haka nan muka yi azaba liman khalafa amrana, haka wato muke yin azaba ga wanda ya saba umarninmu min kuffari Makka daga kafiran Maka ko gairihim da wasu su. Duk wannan ana ba da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana yi masa wannan bayani ne ya gaya wa mutanen Makka, eh, kafiran Maka, wannan kafiran su ake son su fahimci ga fa abubuwan da aka yi wa wancan al'ummatai, su zo su yi imani. Amma da haka sai abin daɗa kora su ma daji yayi. Eh, sai kora su daji yayi. Eh, suna tafiya suna gani kuma Alkur'ani yana sauka a tsakaninsu, duk yana gaya musu abin da aka yi da al'ummatan da suka gabata, amma ba su ji ba. Ai ya ishe su ma misali, ga su a lokacin suna da fasaha, sun san harshe, harshen su ne, ai harshen Larabci harshen su ne, kuma ga su fasihai ne, suna da fasaha, duk wani loko a luga sun san shi. Allah ya saukar da Qur'ani ya ce su zo ko da aya ɗaya suka kasa zuwa da shi. Duk abin da kuma aka yi da al'ummatan da suka gabata sai a gaya musu, a saukowa da manzon Allah wahayi ya faɗa, ya karanta, su karanta, suna ji ana karantawa, amma wannan bai sa su sun dawo daga wato abin da suka yi niyya na wato mummunan sharri da kafirci ba. Duk wannan bai gyara su ba. Eh, saboda mai saboda dama su batattu ne, sun riga sun tafi a bata. Eh, shi yasa Allah yake cewa wato wa'annan yake cewa irin wannan azabar, eh, to ita ce za mu yi wa wa'anda suka saba umarninmu min ku farin makata daga kafiran Maka. Shi yasa mun duba a can baya da ake mana bayanin alkiyama, sai Allah ya ta kawo mana bayanin alkiyama a sifar wato an ma yi an gama. Eh, a sifar an yi shi an gama. Saboda me? Saboda tabbas za a zo a yi. To ana nuna musu tabbas za a yi dan su tsautu, eh, su dawo daga kan kafircin da suke su biya ga manzo Allah, amma wannan bai sa sun dawo ba. A to dubi Abu Jahil mana. Ai Abu Jahil ba a yi mutumin da ya ƙi manzo Allah kamar sa ba. A lokacin da aka je yaƙin Badar, mun sha yin kisa a nan. Abdullahi bin Mas'ud, a lokacin shi Abdullahi bin Mas'ud yana daga cikin wato sahabbai da suke ba da kula ga karatun Alkur'ani. Wata rana aya ta sauka, manzo Allah ya ce waye zai je ya karanta musu? Ya tashi, manzo Allah ya kuma tambaya, sai ya kuma tashi shi zai je yi.
Ya kuma faɗa ta uku, sai ce zai je ya karanta musu. Dama shi gashi ba ya da shekaru kuma gajere ne. Shikenan sai ya tafi. Manzo Allah ce je ka karanta musu. Da ya je ya samu su Abu Jahil suna zaune a Darin Nadwa, ya karanta musu. Abu Jahil ya ce wannan yaron ne zai zo ya mana rashin kunya a nan? Ya taso da ya zauga masa mari har sai da jini ya fito ta kunnensa. Shine ya dawo gun manzo Allah, jini na ta zuba ta kunnensa. Manzo Allah hankalinsa ya tashi, sai ga mala'ika Jibril shi kuma yana dariya. Sai Jibril, baka ga abin da ya same mu ba ne? Sai ya ce a kai ma za ka ga abin da ya same mu. To da aka zo yaƙin Badar, sai manzo Allah ya ce da shi, ku kai ka je ka riƙa zagayawa tunda baka da ƙarfin yin yaƙi, amma aikin da zan baka ka riƙa zagayawa, duk wanda kaga bai ƙarasa ba a kafirai ka ƙarasa shi. In ya je ya duba wannan ya ɗaga ya sai ya ga sai je sai ga Abu Jahil. Ya ɗaga Abu Jahil sai ya ji da sauran numfashi, sai ya hau kan ƙirjin Abu Jahil ya taka shi da ƙafa, ya buɗe ido ya gan shi, ya ce a kai ne? Ce ai ni ne. Ce ka hau abin da ba a hawa. Eh, ma'anar ka hau doron inda ba a hawa. Eh, amma wannan takobin naka ba zai iya yanke wuya na ba. Ka ɗaunawa ka ƙarasa ni shi, amma kan ka ƙarasa ni zan maka aiki gun Muhammadu. Ya ce ka je, in ka je ka gaya masa ka ce yanzu na fi ƙinsa. Shi ne ake cewa ai fir'aunan Musa da ya ga halaka cewa ya amantu billazi amana bihi banu Isra'ila ko to, amma fir'aunan manzo Allah cewa yanzu ma ya fi ƙin manzo Allah. To shine Abdullahi bin Mas'ud ya ɗauki wannan takobin ya yanke kan Abu Jahil, sai kuma ya kasa ɗauka. Ya huda kunnen sai ya sa igiya sai ya riƙa ja a ƙasa. Da ya je gaban manzo Allah sai mala'ika Jibril ya sauke shi, to ga dariyar da nake yi. Sanda aka mare shi ina dariya, jini ya fito ta kunne, to yanzu gashi kuma ya ɗaura kunnen Abu wanda ya mare shi shine Abu Jahil, gashi ya ɗaura igiya a kunnensa yana jansa a ƙasa ya kawo maka, ya gama shi. To kaga wato su lokacin ma suke daɗa ƙin manzo Allah. To ai kaga wato wannan sai dai kai ko mishi Allah dai sauƙi. Eh, Ubangiji duk abin da zai ja na hankali ya ja, ya gaya musu su lura, su lura, su lura. To ba su san kuma suna cikin wato albarkacin manzo Allah ba. Domin irin azabar da aka saukar ga mutanen farko, albarkacin manzo Allah ba za a saukar da ita ba. A to wasu kisfe su aka yi, aka ɗaga ƙasar aka kife, wasu duwar watsi aka jefa musu ko, wasu a kogi aka nutsar da su, duk Allah ya gaya mana. Eh, to amma saboda albarkacin manzo Allah aka ce a ƙyale su, za a haɗu. Haɗuwar farko ita ce aka yi a Badar, tun manya manya aka kashe su, sai kuma ranar lahira za a zo za a haɗu su.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ya alamu wallahi azabar lahira ita tafi girma. To laukanu ya alamuna, wato laukanu ya alamuna da sun zamo sun san azabaha, sun san wato tsananin azabar lahirar, to ma halafu amruna, da ba su saba wa umarninmu ba. To ai ba su san azabar lahirar ba, shi yasa suke ganin kamar wato wani abu ne wanda yake kawai faɗa ake yi. Wannan zala aya kuma mai zuwa ta sauka ne lamma ƙalu, yayin da suka ce in bu isna, da kuke cewa za a yi tashin alkiyama, za a ta, to in ma har an tashe mu alkiyamar, nukuda za a ba mu afdala mafifici munkun da abin da za a ba ku ko musulmi.
إن
Ko musulmi kuna cewa za a tashin, to ma in ma an zo tashin alkiyamar abin da za a ba mu ya fi naku. To shikenan Allah sai ba su ansa. Sai ce me?
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Bihim jannatin na'im, haƙiƙa aljannan ni'ima ta tabbata lil muttaqina, nan ga masu tsoron Allah, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Kal mujrimin, shin yanzu ma sa musulmai kamar mujrimai kafirai? Eh, ai tabi'in lahum, za su zama masu bi gare su bila da'i cikin baiwa, abin da muka ba mu mun su zama su ma sun biyo su ma an ba su, zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba.
ما لكم كيف تحكمون.
Kuma me ke gare ku, ya kuke irin wannan hukunci, hukunci wanda yake ɓatacce?
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Fihi tadrusu, bal bari dai lakum kitabu, amma na tabbal, littafi ya zama gare ku munzalin abu saukarwa, Fihi tadrusuna, a cikin sa kuke karantawa.
إن لكم فيه لما تخيرون.
Takhayyaru, abin da kuke zaba ya tabbata gare ku fihi a cikin sa.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة.
Yama ko kuma akwai wato alƙawarurruka, eh, aimanu, akwai alƙawarurruka lakum gare ku alaina akan mu wanda muka yi muku, baligatun, wato me, wato wanda muka kullata, ila yawmil qiyamah, zuwa ranar kiyama. Muta'alliqun ma'ana bi alai ma'anan, muta'alliqun ma'anan ne bi alaina. Wa fi hadha al-kalam ma'anar Qasim aw aqsamna lakum, wa jawabuhu inna lakum lama tahkumun.
إن لكم لما تحكمون.
Tahkumun, wato abin da wato kuke hukuntawa, ma'ana shi ya tabbata gare ku, kuke hukunta shi bihi da kuke hukunta bihi da shi da an fusukum ku kawo ku, ma'ana abin da kuke hukunta cewa za a yi muku wato shine zai tabbata, ko kuma mu abin da muka ce za mu yi, eh, kalma rabbaniya, ai abin da muka ce za mu yi shi za mu yi, yi Ubangiji. Alhamdulillah.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Ayyuhum bizalika za'im. To ka tambaye su bizalikal hukum, da wannan hukunci, allazi yahkumuna, wanda suke hukunci bi da shi da anfusihim ga kawunan su, min annahum, da daga cewa su dai yudauna, za a bi musu baiwa fil akhirati, a gidan lahira, wato afdal min al fiye da mu'minai. Eh, to ka tambaye su waye za'im, waye kafi, waye wanda ya musu lamini, waye mai lamin cewa za a yi musu hakan, wanda zai lamunce ya tsaya a ce sai an musu irin abin da aka yi mu'minai, ko ma a yi musu fiye da abin da wato aka yi mu'minai. To waye zai tsaya ya ce sai an musu a gaban Ubangiji? Akwai shi? Babu shi.
أم لهم شركاء
Alhamdulillah. Na shi ne su ne ya isa 11. An 11 ta yi. Za ka face uku.
صلاة الفاتحة uku.